Aisha Buhari ta yi Allah wadai da wanda ya mata kutse a shafinta na sada zumunta. Uwar gidan shugaban Najeriya Aisha Buhari ta ba da umarnin gogewar labari da ba na gaskiya ba da ya bayyana a shafinta na sada zumunta. Da safiyar yau Talata ne da aka wallafa wata sanarwa ta bogi da aka alakanta ta da CBN a shafukan Facebook da Instagram na Aisha Buhari, inda aka bayyana ƙara wa'adin amfani da tsofaffin takardun kuɗi har zuwa ranar 1 ga watan Maris mai zuwa. Sai dai a wata sanarwa da babban bankin ƙasar ya fitar, ya gargaɗi masu yaɗa wannan labari. Cikin wani sako da Aisha Buhari ta wallafa a shafinta na Instagram, ta ce wannan ba shine karo na farko da ake yi mata kutse a shafin nata ba. Matar shugaban ƙasar ta ce wannan mutumin mai kutse ne kuma mai mummunar zuciya da ke da aniyar ɓata min suna ta hanyar amfani da shafuka na sada zumunta. Amma ina mai tabbatar muku da cewa wannan shine karo na ƙarshe da zan musanta wani labarin ƙarya da aka wallafa a shafina da kaina, in ji Aisha Buhari. Aikin jami'an tsaron da su gano wanda yake mun kutse a shafuka na domin ɗaukan matakin da ya dace, in ji ta. Ana da ci gaba da nuna damuwa kan yadda labaran ƙarya. Ana ci gaba da nuna damuwa kan yaɗa labaran ƙarya gabanin babban zaɓen ƙasar da ke tafe a ranar Asabar mai zuwa.